Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija. Wanda marubuciya Khadija Nina ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Nan dai suka kama gardama akan kowa yana faɗin ya fi son baby. Tsakanin mata da miji sai Allah, nan take har sun shirya kansu, suka mantar da kansu komai. Ranar Sharifat ta ga rawar ƙafa gun Shirem, gani yake a yau ko ranar da ya santa ‘ya mace bai kai masa wannan ranar ba. Sharifat har da kukan shagwaɓa saboda ya hana ta sakat. Ranar sai da ya fanshe duk ranakun da suka yi ba tare ba, duk da ita ma ta yi kewar mijinta ba kaɗan ba. Amma sai da ya kai ta makura ta koma magiya da kuka har da majina, sai da ta ce mishi cikin zai zube iyakaci. In ya cika, idan ya ci gaba tukunna ya saurara mata, amma ba don ya gaji ba. Duk da haka da dare ma bai bar ta ta huta ba. Yau ranar Laraba ta bawa ranar samu. Abba, Momi duk suna gida, ba wanda ya fita, hutu suke. Kayan motsa baki ne a gabansu, suna ci suna hira abinsu, daga kagansu kaga tsoffin masoya. Lokacin sallah ya yi, Abba ya nufi masallaci, Momi ta shiga ciki don gabatar da sallah. Oganniya Dija yau hutun sallah ake, tana zamanta ita kaɗai a ɗaki. Message take karantawa, bayan ta gama karantawa ne ta ja dogon tsaki. Ta yi deleting ɗin message ɗin. A fili ta ce an ƙi a yi reply ɗin banza kawai. Ta shuri gyalenta ta fito falo, ba kowa, ta leƙa ɗakin Momi ta ga sallah take. Ta ce, "Momi, na tafi gidan su Fadila, idan an tambaya ki ce masa can na je." Ta fito daidai ta fito daga ƙofar falo ta fita kanta waje ta ga mai gadi ya wangale babban gate ɗin gidan. Wata dalleliyar mota ta shigo. Bata damu ba saboda a zatanta abokin Abba ne, don ita bata taɓa ganin wani wanda ta sani da wannan motar ba. Fitowa ta yi abinta, sai dai a hankali take tafiya saboda ko da abokin Abbanta ne ta gaishe shi kafin ta fita. Daidai ta ƙarasa wajen motar daidai lokacin na cikin motar ya fito. Ganin wanda ya fito daga motar ya sa hawan ruwanta ya tashi, da ƙyar ta haɗiye yawunta da ya taru a bakinta muƙut. Ido a waje ta ce, "Na shiga uku ni Dija, me ya kawo ka gidanmu kuma? Amma kai maye ne ko?" Ta faɗa a tsorace kamar za ta yi kuka. Zai yi magana ta yi saurin tare numfashinsa da faɗin, "Don girman Allah Khalid, ka bar gidan nan." Hankalinta a tashe saboda abbanta ya ce duk wanda ya ga ya zo gurinta to kuwa ba makawa zai ce ya turo iyayensa ya ba shi ita ya aura. Waige-waige take tana kallon bakin ƙofar shigowa ta ce, "Don Allah da kai fa nake magana. Wallahi idan abbana ya isko ni da kai kashe ni zai yi, na rantse." Ta faɗa tare da ɗora hannu akan harshenta alamar rantsuwa. Shi kuwa mamakin yadda ta bi duk ta rikice da ganin shi ne ya hana shi magana har izuwa lokacin. Za ta yi magana kenan ta ji muryar abbanta da mai gadi yana gaida shi. Wayyo Allah! Shi kenan ta faru ta ƙare, na shiga uku. Hango sa Abba ya yi, take farin ciki ya kama shi ganin abin da ya daɗe yana burin ganin shi. Sai yau Allah ya nufa. Nufo inda suke yana ɗan murmushi irin nasu na manya. Ciki Abba ya mishi jagora. Ya shiga ya ce Dija ta kawo mishi ruwa, ita dai a tsorace take sam, hankalinta baya jikinta. Sai da Abba ya sake maimaitawa ta yi firgigit daga tsayen da take kusa da Abban. Shi kam Khalid har lokacin kallon ta yake, anya ko yarinyar nan daidai take kuwa? To Abba ta ce, ta tafi da sauri har tana haɗa hanya. Tana zuba ruwan hannayenta sai karkarwa suke. Hakan ya sa sai da ruwan suka zuba akan ƙafafun Khalid. Sanyinsu ne ya sa bai san lokacin da ya ce ash ba. Hakan ya sa Abban nata duban su. "Dija, ki yi a hankali mana, me yake damun ki?" "Ba komai Abba." Cikin rawar murya take magana kamar za ta sake saka wani kukan. Ta kalli Khalid da ya tsire ta da ido ta ce, "Yi haƙuri." "Ba komai," ya ce da ita yana ɗan murmushi. Ta miƙa mai ruwan. Ta yi shigewar ta ciki. Tafiyar ma gidan su Fadilan ta fasa. Ni dai na bana a rayuwata, kar dai Abba zai ce ya bashi aure na. Gaisawa suka sake yi, Abba ya tambaye shi iyayensa da kuma abokin nasa Shirem. Lafiya ƙalau suke, ya amsa yana sunkuyar da kai irin na ana gaban siriki. Gyaran murya Abba ya yi, "Ina so na san dalilin zuwanka garin nan kuma har gidan nan tare da ‘yata, don ba na son wasa." Murmushi ya yi sunkuyar da kai ƙasa yana sosa ƙeyarsa cikin jin kunya ya ce, "Alhaji, Ina neman iri ne kuma ina fatan zan samu. Abba ya yi murmushin jin daɗi saboda sosai ya yaba da hankalin Khalid ɗin, saboda ganin Shirem ɗin mutumin kirki. Ya san ba zai yi abota da mutanen banza ba sai wanda halinsu ya zo ɗaya. Na ji daɗi nuna son haɗa zuri'a da mu da kai. Ina so ka sani, a halin da ake ciki yanzu Dija ba ta da wani tsayayye wanda yake shirin aurenta. Hasali ma ba ta kula kowa. Na yi mamakin ganin ta fito ta tsaya da kai. A da mun fara tunani ni da mahaifiyarta ko dai Jinni na tare da ita ne, amma ganin ta da na yi ta tsaya sauraron ka yasa na ƙaryata wancan hasashen da muka yi a baya. Khalid, tsananin daɗi da ya rufe shi ji yake kamar ya tashi ya taka rawa a gaban Abba. Sai ya nuna ma Shirem shi bai isa ya hana shi abin da ya sa a gaba ba yake kuma so. Abba ya ci gaba da cewa ina fatan ba wasa a lamarinka saboda alƙawari ne duk wanda na ga ya zo gurinta a 'yan kwanakin nan to fa shi ne mijinta muddin na ga nagartacce ne. Sai ga shi Allah ya sa kai ɗin ne, na yaba da hankalinka. In dai a shirye kake ba ɓata lokaci ka turo iyayenka don a san da zancen. Kasa zama ya bisa kujerar sai da ya sako ƙasa yana godiya kamar ya yi ma Abba sujada don murna. Alhaji, insha Allahu ina komawa zan sanar da magabatana. Abba murmushi kawai ya ce to Allah ya sa. Miƙewa Abba ya ce bari na turo maka ita. Wani irin harara take bin shi da ita. Malam, ina na san ka? Na taɓa cewa ina son ka? Me yasa kake son saka ni cikin wani? Ranar nan ka zo ban sakar maka fuska ba amma shine yau don munafunci ka dawo har da cewa kana son ka aure ni? Mene maka kake son jefa rayuwata cikin wani hali? Dan abokinka ya auri yayata shine ni ma dole sai ka aure ni ko me? Ka fita a rayuwata na roƙe ka wallahi tallahi bana son ka ina da wanda nake so. Anya abbanta ba gaskiya ya faɗa ba? Dija tana tare da Jinnu? Duk yadda aka yi aljani ya aure ta ba ita kaɗai ba ce. Cikin hargowa ya ji kamar daga sama ta ce, "I, ina tare da Jinnun, me ruwanka a ciki?" Iya tsorata Khalid ya tsorata saboda shi har ga Allah gani yake yi a zuciyar maganarsa. Amma a ce ta ji, lallai zarginsa ya tabbata kenan tausayinta ya ji. Lallai zarginsa ya tabbata kenan. Tausayinta ya ji ya kama shi ita kuwa kuka take mara sauti. Harara kuwa Khalid ya sha ta fiye da a ƙirga. Ki yi haƙuri Dija na san ba yin kanki ba ne amma Khalid roƙona a gare ka shine ka janye dan Allah ka ce ka fasa. Shi kam dariya kawai yayi. A ransa ya ce lallai aljanun nan da rainin wayo suke. Ganin ba za ta daina kukan da roƙon shi akan ya janye ba yasa kawai ya fita ya bar ta durƙushe a nan falon. Tuƙa mota yake a hankali yana tunani lalle wani abu sai Jinnu in ban da haka ta ya kamar shi kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa zai ce yana son wata taƙi kai ina ba ma zai yiwu ba. Zan aure ta ko ma ya take sai na nema mata magani. Na san idan ta ji sauƙi za ta yi farin ciki da shi. Ya yi murmushi don samo ma kanshi mafita da ya yi yau jinsa yake yi kamar wani sabon ango don farin ciki. Muskutawa ya don tuno da kalaman Shurem da ya yi a gare shi. Daga na je ba wanda zan fara sanarwa sai kai Shurem, sai na ga yadda za ka yi. Bayan wata ɗaya. Shirye-shiryen auren Dija yake ba kama hannun yaro, ‘yan uwa ta ko'ina sai faso kai suke. Dija kuwa duk ta rame ta yi duhu kamar ba amarya ba, ta daina magana da kowa. Sai dai idan aka mata magana ba za ta ki amsawa ba kuma cikin sakin fuska. Momi ce ta shigo, ganin magana take so ta yi da Dija saboda da ta shigo zama ta yi a kan gadon. Abin da ba ta yi idan akwai ƙawayen Dija a cikin ɗakin. Wannan lokacin daga Dija sai ƙawarta Fadila ne a ɗakin. Fadila gaida Momi ta ce Dija zan je anjima zan dawo akwai abin da nake so na yi. Akwai abin da nake so na yi a gida. Gyaɗa kai kawai Dija ta yi. Alamar to, Momi sai an jima ku to Fadila ki gaida mamanki. Za ta ji Momi ta faɗa tare da ficewa ta rufo ƙofar. Dija jingine take da kan gadon. Momi ta kalle ta Dija ta ce Momi ina so ki bani hankalinki ki saurare ni da kyau. Ki ji abin da zan faɗa miki. Gyara zamanta ta yi ta ce Momi ina sauraren ki kuma a shirye nake da yin biyayya akan duk abin da za ki faɗa. Momi, a yanzu ba ni da wani sauran ra'ayi a rayuwata sai abin da kuka ce na yi zan yi koma me ba tare da gardama ko jayayya ba.
Albarkar ku kawai nake nema a yanzu. Zan muku koma meye, ko da hakan zai ci karo da ra'ayina, ko da kuwa zai zama cutarwa a gare ni. Ta ƙarashe maganar muryarta na rawa alamar dab take da ta yi kuka amma tana dannewa. Insha Allahu Dija ba za ki yi baƙin ciki da wannan auren ba, ba kuma za ki yi da na saninsa ba. Ni da mahaifinki ba abin da za mu ce miki sai Allah ya biya ki da gidan aljanna. Mu mahaifanki ne, ba za mu aura miki wanda muka san zai iya cutar da rayuwarki ba Dija. Ina mai tabbatar miki da cewa sai kin yi alfahari da wannan auren. Na so na sanar da ke ne cewa mijinki ya roƙi akan ba za a yi komai ba na dangane da wasu bidi'a da ake yi yanzu. Bayan ɗaurin aure sai taron da ya zama al'ada tamu dole a yi, sai bayan isha'i za a kai ki ɗakin mijinki. Mun kuma amince da hakan. Kar ki saka komai a ranki kin ji? Yaƙe dai wanda ya fi kuka ciwo, Momi hakan ya min daɗi fiye da zaton ku. Na amince ba komai, ni dai fata na yanzu shine na yi abin da zai sanya ku cikin farin ciki. Momi, abu ɗaya nake so shine kada ku taɓa mantawa da ni a cikin addu'o'inku ke da Abba. Momi, ba na jin zan yi wani tsawon kwana nan gaba. Wannan karan hawaye take, Momi ki min alƙawari ko bayan raina ku min wannan alfarmar, duk lokacin da kuka tuna da ni ku min addu'ar samun rahama gurin Ubangijina. Rungume ta Momi ta ita ma zuciyarta ta yi rauni, hawayen take ita ma. Dija, anya ko mun miki adalci kuwa? A'a Momi, kar ki faɗi. Tunda ku kuka haife ni kuka min ku ko kuka min adalci a rayuwata, ba ku taɓa cutar da ni ba, kuma ba za ku taɓa yi min ba. Duk laifina ne Momi. Momi ta ce ki yi haƙuri, wata rana da kanki za ki zo ki faɗa min irin farin cikin da kike ciki ta sanadin auren nan. Ta share mata hawaye ita ma ta shafe nata, nasiha sosai Momi ta yi mata, wanda hakan ya ɗan kwantar da hankalinta kaɗan. Ita a yanzu ta sallama jin daɗin rayuwarta daga gobe lokacin da aka ɗaura aurenta da Khalid. Kafin Momi ta fita sa'i, sai da ta tabbatar ta ci abincin da aka kawo mata tukunna ta bar ɗakin. Nan Dija ta buɗe wani sabon babi na kuka, wani irin amai da tari. Tari take ba ƙaƙƙautawa, jin aman gadan-gadan ya sa ta tashi da gudu ta nufi toilet. Ta fara yunƙurin amai, amma maimakon ta ga amai kamar yadda take, sai ta ga saɓanin hakan. Ido waje cikin tashin hankali ta ce jini. Kuka ta sake fashewa da shi, tarin kuma ya sake zuwar mata kafin jini ya sake zubowa kaɗan. Da ƙyar ta samu ya tsaya ta wanko bakinta ta fito ta kwanta a wahalce. Bata jima da kwanciya ba Fadila ta shigo ta nufe ta. Duka ta niyyar sakar mata a zatonta bacci Dijan take. Don Allah Fadila kar ki dake ni. A sanyaye ta yi magana ta lumshe idonta. Fadila zo ki ji. Nan ta nuna mata kusa da ita, ba gardama Fadila ta je kusa da ita ta zauna. Fadila, Dija ta kira sunanta. Zan sanar miki wani sirri nawa wanda ba wanda ya san da shi sai ni, sai Ubangijin da ya halicce ni, sai kuma wani bawan Allah. Zan sanar da ke ne wataƙila na ji sauƙin wani abin a zuciyata idan na amayar da abin da ke cikinta. Wanda ya daɗe yana cutar da ita, ke ce ta biyu da zan sake tona ma asirin da yake cikin zuciyata. Fadila kallonta kawai ta yi tun bata ji ko meye ba har ta fara kuka. Ganin Dijar ma kukan take. Nan Dija ta sake tariyo tun daga farkon haɗuwarsu har izuwa wannan rana bata ɓoye mata komai ba. Kuka Fadila take, kuka irin mai tsuma zuciya, ina ma a ce ba yayar Dija Shirem ya aura ba. Da sai ta yi duk yadda za ta yi Dija ta aure shi. Wannan wani irin jarabawa ne ƙawarta take fuskanta. Ya Allah. Ta faɗa, ta kalli Dija, hakika wannan jarabawa ce daga Ubangiji, ki sani. Kowane maluki a duniya yana da nashi irin kalar jarabawar daga Ubangiji. Taki kalar kenan Dija, ki yi haƙuri, abin da zan iya ce miki kenan. Fata na shine addu'ar Momi ta tabbata. Da kanki ki faɗa mata irin farin cikin da kike ciki a gidan aurenki da mijinki. Allah ya sa hakan, amin. Fadila kenan. Ko kin manta da aman jinin da na ce miki na yi ɗazun nan? Ni na sani ba ni da wasu tsawon kwanaki nan gaba. Laifina ne Fadila da ban cire shi a raina ba tun da wuri har son nasa ya illata ni ya kuma cutar da zuciyata. Ki daina faɗan hakan, ba ki da laifi ko ɗaya a nan Dija. Ina son ki manta da rayuwarki ta baya ki fuskanci wata sabuwa da za ki fara daga gobe. Jikin Fadila ta faɗa tana kuka, yanzu ƙawata dole ne sai an yi auren nan, me yasa ba za a bari da abin da yake damuna ba? Na nuna bana so an yi min kallon wacce jin da suka shafa. Tun ina turjewa akan bana so har na dawo na haƙura.
Wallahi Fadila, ba na son kowa. Ko shi Shirem ɗin na tsane shi a yanzu. Ba na son kowa, ba na son kowa. Nanatawa take sai da Fadila ta sa hannunta ta rufe mata baki cikin kuka ita ma take ba ta haƙuri. Ayya Dija, ƙaddara ce ta riga fata, sai haƙuri. Yau ce ranar. Ga angon Dija kuwa kora sun ƙi rabuwa ta ko'ina, abokai ne, ‘'yan uwa da kuma abokanan arziki. Kowa sai ƙoƙari yake ya ba ango hannu don ya taya shi murnar ɗaurin auren shi da aka gama ɗaurawa yanzun nan. Shi kuwa ba za a buɗe zuciyarsa a ganin irin farin cikin da yake ji a yanzun ba, kamar wanda aka mishi albishir da gidan aljanna haka yake ji a yau. Haka aka sha biki cikin farin ciki da annashuwa, saɓanin amarya da babbar ƙawarta. Zuwa dare ba mutane ba su da yawa sosai sai 'yan tsiraru masu kai amarya. Dare ya yi bayan an shirya amarya cikin wata tsadaddiyar shadda gizna fara ta sha ɗinkin duwatsu. Sun yi matuƙar amsar farar shaddar, ɗinkin ya yi kyau sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.